Sunana Injiniya Kabiru Ilyasu Ɗan Mulki. Na ɗaya dai muna yi don Allah, tunda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an nuna mana addinin mu cewa taimakawa marayu akwai babban lada a cikin shi. Na biyu kuma na duba cewa ƙannenmu ne da 'yan uwanmu duka wanda sun rasa waƴansu, sun rasa iyayensu, kuma barinsu a haka zai kawo rashin ci gaba sosai da naƙasu a gare su. Kuma in ka duba wanda ya taso Badiko zai kishin cewa ya zai ga unguwan shi ta haɓaka, ta ci gaba ta hanyar ilimi da kuma zaman lafiya. Sai muka duba cewa barin yara haka kara zube ba taimako shi ma zai taimaka wurin rashin tarbiyya da zai kawo rashin zaman lafiya a tsakanin juna a unguwa. To waƴannan abubuwan da sauran dalilai sa muka yi tunanin cewa dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa hannu da gwiwa mu tabbatar cewa mun taimakawa na ƙasa da mu. To wannan shi ne a taƙaice. Eh, a gaskiya muna ta tattaunawa mu duba cewa yanda za a yi mu ci gaba da kullum cikin taimaka musu. Kuma banda marayu da sauran mutane na unguwa, in fact har da ma waƴansu wa'inda 'yan unguwan ne amma sun tashi sun koma kamar hayin Ɗanmani, waƴansu anguwar Sunusi da sauransu, duk maƙotanmu. Banda tallafi da muke musu na ɗinki, sallah da taimako makaranta da sauransu, muna tunanin cewa yanda za a yi mu tabbatar cewa kowannensu a cikinsu yana zuwa makaranta. Kuma mata a gare a cikinsu muna taimaka musu wurin aure, in sun tashi aure da sauransu ƙungiya na taimaka musu. To babban dai yanzu abin da muke ta tattaunawa a ciki shine ya za a yi wanda daman can muna yi, amma muna so mu tabbatar da shi cewa ilimi shine ginshiƙin zaman duniya. Gaba ɗaya da na boko da na addini, wanda shine muhimmi da ya kamata a ce mun sa a gaba. Saboda haka muna ta ƙara tattaunawa da yanda za a yi mu ƙara ƙwazo wurin taimaka musu wurin ilimi na bisa waƴansu wanda ba lallai sai makarantan kuɗi ba. Na makarantar boko, a makaranta na gwamnati, masha alhamdulillahi an gyara ta, kuma gwamnati ta ɗauka malamai ƙwararru. To muna ta yanda za a yi mu ga cewa mu ma muna taimakawa wurin mu tabbatar cewa yaran nan suna zuwa makarantar nan. Kuma insha Allahu wannan shine abin da muke so ya zama cewa muhimmi a gaba fiye da ɗan taimakon da ake na yau da gobe. Ko da yake na kayan sallan da sauransu shi ma yana da muhimmanci sosai. Saboda ba yadda za a yi ka ga yaronka ran sallah da sauransu ya fito tsaf, amma wani dan baban shi ya rasu a ce shi ma bai da wani abin sawa da sauransu. Kuma kamar yadda na gaya maka wurin auratar da matan da yawa, wannan shi ma abu ne wanda muhimmi sosai. So fatanmu a ce Badiko ta fice na ci gaba, ci gaba na zaman lafiya, ci gaba kuma ya zama cewa akwai samari masu ilimi wanda za su fito a dama da su, ba a Kaduna State ba kaɗai, a Najeriya. Kuma insha Allahu wannan abu nan gaba ba da daɗewa ba za a ji Badiko. Ko yanzu alhamdulillah mun gode Allah, saboda da yawa mutane sun haɓaka neman ilimi da sana'o'i. So insha Allahu mu burinmu kenan mu tabbatar cewa Badiko ta yi ƙaurin suna wurin abubuwan alheri. Kuma wannan ni a matsayina also on personal ground da kuma yadda nake aiki na kakkawo wasu ci gaba. Dan misali akwai hanyar ruwa nan da tsakanin Badiko da Gwamna Road.
Da ake ta samun ambaliya duk shekara. To, na yi ƙoƙari ta inda nake aiki, na shiga na fita, na samo an kawo mana aiki babba wanda ake yin kwalbati da zai fitar da ruwan ta express. Tunda dama muna daman damuwan shine hanyar ruwan ya yi kaɗan, tunda hanya ne tun da aka gina ta, tun da aka gina titin, ba a tunanin wannan ci gaba na yanzu da aka samu ba. Kuma mutane da yawa sun yi gine-gine, sun tattare hanyoyin, sun gine-gine, kuma ana zubar da bola a cikin kwata da sauransu, wanda yake sa hanyar ruwan yake toshewa. So muna ƙoƙari daga wannan ga federal government an zo ana yin wannan na express, kuma muna kira ga state government, wannan hanyar da wannan gadan da Badiko da Gwamna Road, cewa a faɗaɗa gadan. Kuma hanyar da aka fara na daga Eliya Badiko ta shigo cikin Badiko zuwa Gwamna Road, muna kira also da state government da su taimaka mana su gama wannan hanya. Kuma ka san shi abubuwa mutum da yake yi don Allah ba abubuwa ba ne zai ta faɗa yana kaza yana kaza, amma alhamdulillah muna taimaka a ƙungiyancen. Kuma haka ma makarantun islamiyoyi da sauransu muna taimakawa sosai domin mu ga cewa ilimi musamman na addini mun same shi a unguwarmu sosai da sosai.